Littafin Mai Nasara, littafi na ƙarshe. So alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala littattafan da suka gabata, Mai Nasara na ɗaya zuwa na huɗu, wanda gani a cikin littafi na biyar kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alƙiyama. A littafi da ya gabata dai, wato littafi na huɗu, na san ba ku manta da inda muka kwana ba, don haka sai dai kawai in ce ya kasance sadaukarwa ne kuma tukuici ne ga mutan Yobe Damaturu Maiduguri, jihar Yobe da Maiduguri naku ne baki ɗaya. Yayin da ya kasance kyautarwa kuma ga 'yar mutan Gashuwa, wato Marwa Ibrahim Lady, wannan naki ne, ki yadda kike so da shi, na baki shi kyauta, ki yadda kike so da shi. Fatan alkhairi ga mutan Yobe da Maiduguri. Allah ya mana tsari daga duk wani abin ki. Masu bin mu da mugun nufi ma, Allah ya mana maganin su. Wannan matsala ta annoba da muke ciki kuwa, Allah ya yi mana maganinsa. Albarkan annabin rahama. Ga Ramadan da ya doso mu. To babu abin da zan iya cewa ‘yan uwa, sai dai in ce mu dage, mu tsaya mu kai kukanmu ga Allah, domin shi ne kaɗai zai mana maganin wannan annoba da muke ciki. Ya yi mana maganin duk wasu azzalumai da suke ƙasar nan tamu. Mu kai kukanmu gare shi. Haka zalika mu nemi tuba a gare shi, domin mun kasance masu aikata sabo a gare shi. To mu yawaita neman tuba, wannan shine kaɗai abin da ya kamace mu. Don haka duka-duka a nan dai zan bar ku, sai mu garzaya cikin littafin Mai Nasara, littafi na biyar kuma littafi na ƙarshe, domin jin yadda za ta kasance. Ai sauraro lafiya. To shikenan dai, ki zo ki same ni a bakin swimming pool, ya kira ta, ta same shi. Allah sarki. Daga nan daga nesa ya hango ta ta taho, tana sanye da dogon riga mara nauyi mai gajeren hannu, ta yafa mayafin rigar a kanta. Gashinta ta yi fashin nashi da ribon a gefe guda, iska ne ke kaɗa rigar da ɗan kwalin da yake kamar zai ƙwace gashin ta ya fito sai kaɗawa yake. Har ta iso wajen nan nashi, da sallama ta iso ta zauna ta fara gaida shi, ya amsa ya ɗauko wayar sai ya ɗauke ta hoto. Tsawon lokaci yana ɗaukar ta sai inti tambayan ki nake so ne kafin na ce komai. Murmushi ta ce ina jin ka ya Nasara. Me aibu na yanzu? Kamar yaya? Ita ma ta tambaye shi da alamun rashin fahimta a tare da ita. To fa, abin ki a cikin halayya na nake nufi a yanzu, abin da nake nufi kenan. Murmushi ta ce babu, in dai da gaske ka daina komai har abada. Murmushi yayi ya ce to ki yarda da ni inti, wallahi na daina komai, na canza halina da zuciyana, na yarda da kai ya Nasara. Murmushi ya ce to alhamdulillah. Ina faɗa wa sista na da uncle na, zan faɗa musu sai su faɗa wa dad. Me ɗin? Cewar Intisar, cewar ina son auren inti. Wani daɗi ne ya rufe Intisar ta ce a gaskiya ina da wadda nake so ya Nasara, sunan shi MK. A harzike miƙe ce shikenan. Ya juya zai tafi, ta sauri ta sha gaban shi, ya matsa zai wuce, ta sake riƙo hannunsa ya fisge ya ce leave me alone Intisar, ki je wajen wanda kike so, ki bar ni in huta. Afwan sweetheart, wasa nake ma, wallahi da wasa nake ma. Young, young, handsome, rich and educated kamar kai, wace mace ce za ta ke ka? Da gaske kike mai inti? Ɓata rai ta ce da gaske ne mana. Sorry inti, yanzu kin amince? In gira ɗaya ta ɗaga masa alamar A. A haka suka yi hiran su can. Intisar ta ce oh sweetheart, na manta, ashe fa kai yar ƙauye kake so, Dad ya ce zai aura maka. Ɗaure fuska Nasara ya ta mau ya ce inti ba na son neman tsokana. Dariya ta ce gaskiya na faɗa, mijin yar ƙauye. Tahowa ya zai kama ta, ta fara gudu, biyo ta ya shi ma. Lokacin da ta ga zai kama ta, kawai ta tsaya ta kama hannunta, wai kunnuwanta da hannunta, ta fara bashi haƙuri, suka wuce cikin gida. Washe gari ko da safe, sanye take da riga da skirt na English wears, ta yi make up ɗinta daidai misali, ta ɗaura after dress a kai, ta yi rolling ɗinsa da wani.
Kalan abin da ta haɗa masa ta fito. A falo ta tadda su shi da uncle, sister da mom. Ta gaida su kowa da kowa, ta kalli Nasara, murmushi ta. Shi ko Nasara harara ya yi mata na wasa. Ta ɗauke kai. Sister ta ce, "Ku tashi ku tafi, kun zo kun samu a gaba za ku mana rashin kunya." Da sauri Intisar ta wuce, shi ma ya tashi ya bi bayanta. Har ya kai bakin ƙofa sister ta ce, "Chocolate nake so, sweetheart." Murmushi ya ce, "Uncle ya kai ki ki saya mana ke ma." Dariya uncle ya ce, "Haka kace ko?" "Eh, haka na ce, uncle." Ya fita yana dariya. A lokacin ta kalle shi mai kyau, sanye yake da armless wadda ya kasance top ne na jeans da jeans. Slippers ɗinsa flat kawai ya sa. Inda suka gama, sumar kanshin nan ya sha gyara ba kaɗan kaɗan ba, ya fesa masa komai da komai, sai kamshi yake yi tashi a jikin shi. Ba ƙaramin kyau yayi ba. Kallon shi ta yi, ya ƙaraso ya hura mata iska, ya ce, "Kallon fa." Murmushi ta ce, "Kai kyau, handsome." "Thanks, ke ma kin yi kyau, beauty. Mu je." "Okay." Daga nan ya buɗe mota ta shiga, ya zagaya ya shiga, shi mata shi mota suka fice. Waƙar Me and You na Bracket ya sa, ya ɗan ƙara musu bolo, suna tafiya suna hira cike da jin daɗi. Ta wannan takaitacce kenan. Muna nan a cikin littafin Mai Nasara, littafi na biyar kuma littafi na ƙarshe, wadda abin da dai ya rage dai kam saura ne gaskiya. Don haka ba abin da zan ce sai dai kawai in ce mu je zuwa a cikin littafin domin mu ƙarasa ɗan abin da ya rage a cikin littafin Mai Nasara, wanda ya kasance na Hauwa'u Jidda, wato Sweet Jidda. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi, nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Haka zalika ban san dai ma ta ina zan fara ba, amma abu ne da yake a fili wadda kowa ya san da shi. Kafin na ƙarasa ɗan abin da ya rage a cikin littafin nan, zan ɗan yi mana wani ɗan taƙaitaccen bayani da kuma tunatarwa a wannan wata da muke ciki mai alfarma na Ramadan, wanda ba sai na yi wani dogon bayani ba, amma kafin nan zan ɗan yi mana fashin baƙi akan cutar COVID-19, wato coronavirus. Zan yi mana bayani ne da yadda take da illar da take akan al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya. Jama'a, ‘yan uwa musulmai, ya kamata mu farga mu tashi daga wannan nan nauyin baccin da ya ɗauke mu tun kafin lokacin da zai zo mu da na sani. Da na sani kuma kun san an ce ƙeya ce a baya take. Idan muka yi nazari, Yahudawa suna ƙoƙarin yaƙar addininmu ne da mu ɗin kuma suna ƙoƙarin yaƙar mu da addininmu cikin sauƙi ne. Suna amfani da tsoronmu ne da kuma wasu daga cikin lalatattu kuma gurɓatattun shugabanninmu da kuma wasu gurɓatattu na cikin wasu daga malamanmu. Haka zalika kuma idan muka yi nazari, sun yi nasara, ko kuma idan ba mu tashi ba za su iya yin nasara. To don haka mu farka daga baccin da muke ciki. A taƙaice, mecece cutar coronavirus? Cutar coronavirus wata ƙirƙirarriyar cuta ce da waɗansu maƙiya addinin Musulunci suka ƙirƙiro ta saboda su nisanta mu ko kuma su raba mu da Ubangijinmu. Dalilin da ya sa na ce muku cutar coronavirus shiri ne kuma ƙirƙirarriya ce akan musulman duniya shine, abu na farko, idan za mu yi nazari da tunani akan cutar, ita kanta cutar ta kasance saboda wasu dalilai ne, haka zalika kuma ba don musulmai ba ne aka ƙirƙiro ta. Cutar da farko ta fara ne daga wani ƙaramin gari da yake ƙasar China, inda duk wanda ya san cutar coronavirus da illar da take yi, duk wanda ya santa a farko ya san yadda take. Duk wanda ya kamu da ita, za ku ga mutum yana wani ihu kamar kare, yana wani abu tamkar shafan aljanu ko waɗanda shaiɗanu suka taɓa shi. A wannan lokaci da suka yi gwajin cutar, ya tashi hankalin kafiran duniya ba kaɗan ba, ganin yadda cutar take sa mutum ya koma tamkar wani dabba ko zautacce. Ga waɗanda suka san cutar coronavirus tun farko, to sun santa ba ta kama musulmi.
Akwai wani bidiyo ma wadda shugaban ƙasar China ya je har masallaci domin neman taimakon musulmai akan su taya su da addu'a, su roƙi Allah ya yaye musu wannan cuta, bisa sharaɗin za a ba wa musulmai 'yancinsu. Haka zalika suka ba su haƙuri akan cin zarafi da wulaƙanci da kisan gilla da aka yi wa musulmai a wannan yanki. Daga nan bayan an yi wannan, kafirai mazauna ƙasar China suka fara gane addinin musulunci shine addinin gaskiya kuma addini ne na haske. Wasu daga cikin waɗanda suka gane suka fara tururuwa, inda suka fara tururuwa suka karɓi addinin musulunci. To wannan abin ne ya ɗaga hankalin wasu kafiran duniya, hankalinsu ya tashi ba kaɗan ba. Ganin inda aka fara gane addinin musulunci addini ne na gaskiya, har ana tururuwa domin a shiga cikinsa. Suka fara tunani, to ta ya za a yi su sa wa musulmai tsoro, haka zalika su hana masu shiga addinin ɗin ma shiga, saboda ganin yadda ake shiga musulunci. To a binciken da suka yi ne sai suka gane cewa cibiyar musulunci ita ce Saudiya, inda duk wani musulmi yake koyi da ita. Idan muka yi nazari kuwa, sarkin Saudiya yana da mugun rauni a wannan ɓangare, ba don komai ba sai don yana tare da Yahudawan nan. Idan muka yi nazari, a halin yanzu, farkon hawansa, daga hawansa ya kawo abubuwa da dama waɗanda babu su kwata-kwata a Saudiya. Abu na farko da ya kawo, ya ba wa mata damar yin tuƙi. Abu na biyu, an buɗe gidan club, an ƙara buɗe gidan wasan ƙwallo na mata, an buɗe gidajen shagala daban-daban, an buɗe gidajen baɗala daban-daban. Idan muka yi nazari a nan, kafiran nan sun yi tasiri a kansa, wanda su suka sa ya rufe harami, wanda a tarihin duniya tun magabatanmu ba a taɓa ganin hakan ta faru ba, a rufe harami. Wannan dalili ya ƙara tada hankalin musulman duniya ba kaɗan ba. Sun shiga tashin hankali sosai da ruɗu, saboda duk abin da ya sa aka rufe harami to ba ƙaramar masifa ba ce, wanda kuma hakan bahaguwar fahimta ne a gare mu. Ba komai ya sa haka ba illa huɗubar da suka yi masa. Abin da nake so mu fahimta, ‘yan uwa musulmai, ba fa bautar Saudiya muke zuwa yi ba, a'a, bautar Allah ake yi. To, idan muka yi nazari da wannan, duk wani musulmin da ke faɗin duniya, Allah ɗaya ake bautawa. Haka zalika babu inda aka taɓa cewa wai musulmi ya tafi Saudiya domin ya je wani abin da ba bautar Allah ba. Idan muka yi nazari akan addinin Allah, to ko iyayenka ba a ce ka yi musu biyayya akan sabon Allah ba. Yahudawa sun samu nasarori da dama akan musulman duniya baki ɗaya. Idan kuka yi nazari, daga lokacin da suka ga yanayin yadda cutar take, sai aka canza tsarin cutar saboda su yaƙi musulmai. Nasarorin da suka samu akan musulmai da dama, amma kaɗan daga ciki da zan lissafa: sun yi nasara wajen hana mu sallar Juma'a a jam'i. Sun yi nasara sun raba sahun sallar musulmai. Sun yi nasara sun hana mu bautar Ubangijinmu a cikin nutsuwa. Sun yi nasara sun hana mu bauta ma Ubangiji a lokacin da ƙofofin rahama suke buɗe a gare mu, wato ina nufin watan Ramadan da muka shigo yanzu. Haka zalika sun yi nasara sun nisanta mu da mahaliccinmu, madadin mu samu kusanci da shi a wannan lokaci, to sun nisanta mu da shi. Abu na gaba kuma, sun yi nasara sun hana mu musabaha, wadda ita tana ƙara bambance tsakanin musulmi da kafiri maƙiyin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita sallama ko kuma ku yaɗa sallama a tsakaninku, saboda sallama tana kore abubuwa da dama. Haka zalika sun yi nasara sun sa muna ƙyamatar junanmu da kanmu da kanmu. Haka zalika sun yi nasara wajen sa mu ƙara nisantar junanmu. Sun yi nasara wajen karya mana tattalin arzikinmu. Wannan kaɗan daga cikin dalilai da kuma misalai da zan kawo na nasarorin da suka yi kenan. Abin tambaya kuma a nan shine, ina tunaninmu ya tafi? Ina hankalinmu ya tafi?
Hana mu sallah da aka yi ba zai hana cutar nan ta shige mu ba. Muddin Allah ya ƙaddara zai same ka, kana cikin gidanka, ɗakinka, gadonka ko gadon matarka, cutar za ta same ka. Idan kuma wannan bai same ka ba, to Allah zai iya ɗora maka wani cuta da bala'in da ya fi na wannan COVID-19 da ake magana. Kuskure ne a gare mu. Haƙiƙa a nan na ga kasawarmu, na ga gazawarmu ba kaɗan kaɗan ba. A duk lokacin da masifa ta taso mana ko fitina ko wani annoba ko kuma muka shiga matsala, iyaka za ka ji an ce mu koma ga Allah, mu koma ga Allah domin mu samu mafita shine kaɗai. Amma mu kuma a lokacin da muka shiga cikin wata matsala sai aka ce mu nisanci Ubangijinmu. Wai a tunaninmu hakan shine mafita a gare mu. Mun je mun nisanci Ubangijinmu, mun zauna a gidaje, mun kasa yin komai. Wai hakan shi zai ba mu mafita har wannan annoban ta bar mu? Wannan banzan tunani ne. Mu sani duk wani mai rai mamaci ne. Idan fa baka mutu da annoba ba, baka san yaya ƙarshen ka zai kasance ba, baka san me zai zama ajalinka ba, baka san ya lamarin zai kasance ƙarshen ka ba. Mu sani Yahudawa da kafiran duniya ba za su taɓa barin musulmin duniya ba har sai in mun bi abin da suke so a duniyan nan. Idan muka bi abin da suke so kuma, to yaya lamarin zai kasance mana? Amsar na gare ku. Abu na gaba, kafiran duniya sun gano lagon musulmai ne da tsoron da suka ya shige su. To shi yasa suka yi amfani za su yaƙe mu da wannan tsoron domin mu bar Allah. Ba za su taɓa ƙyale mu ba har sai in mun bi abin da suke so. Da zaran mun yi nasara mun roƙi Ubangiji ya yaye mana wannan cuta ta corona, to tabbas tana wucewa za su ƙara ƙirƙiro wata cutar ko kuma wani abin da za su ƙara raba mu da addininmu da Ubangijinmu. To wai shin me muke da ba za mu tashi mu farga ba mu fahimci zagon ƙasan da suke wa addinin Musulunci? Duk da Allah da kanshi ya yi alkawari zai kare addininsa. To me yasa mu za mu kasance masu matattun zuciya? Me yasa shugabanninmu suka kasance marasa tunani ba za su fahimci me rayuwa yake tafiya ba? Me yasa ba za mu bijirewa buƙatar waɗannan kafiran ba? Malamanmu a yanzu kaso 80 cikin 100 idan dai aljihunsu zai cika da kuɗi to babu ruwansu. Ba kowane malami ne zai fito ya gaya maka gaskiya da gaskiya ba, sai dai su tashi suna fakewa da wasu hadisai waɗanda kuma ba haka abin yake ba. Hakika ‘yan uwa matasa maza da mata, idan ba mu tashi mun nemi ilimi ba, to za a dulmuyar da mu ta wuraren da ba haka ba. Mafita kenan mu nemi ilimi, domin za ka gani sun tashi suna kawo mana wasu hadisai suna fassara su yadda ba haka ba. Haka zalika za a iya jawo maka ayan Alkur'ani, gashi dai cikin Alkur'anin aka jawo maka, to amma kasancewar baka sani ba duk yanda suka fassara shi ba yadda za ka yi. Saboda ka riga ka san cewa wanda ya karyata manzon Allah ko karyata wata aya ɗaya daga cikin Alkur'ani, ka san me hukuncin shi ko makoman shi. To mafita ɗaya fa mu tashi mu nemi ilimi ne kawai. Mu gane yarda da wata dabara ko kuma waiwayo ba zai taɓa kare ka ba, Allah shi zai kare ka. Haka zalika mu sani yarda da wata dabara ko wani wayo akan wai zama a gida ko kuma wani dabara zai kare ka, shi ma shirka ce, saboda baka tare da mahalicci. Ka yi imani da zancen waɗannan Yahudawa na zama a gida, stay at home, wani waye waye shi zai kare ka, to shi ma wannan shirka ne, ba daidai ba ne. Don haka mu fahimci fa abin da yake faruwa. Wannan shine ɗan takaitaccen tunatarwa da zan yi. Idan na ce bayanin zan yi yana da yawa. Idan har za mu tashi mu wayar ma 'yan uwanmu musulmai kai akan abin da ke faruwa, za mu samu sassauci akan hakan. Mu koma ga Allah. Wannan wata na Ramadan da ya tunkaro mu, mu ci gaba da addu'a. Mu ci gaba da addu'a. Mu kai kukanmu ga Allah mai kowa mai komai. Masu shiryuwa daga cikinsu Allah ya shirye su ya sa su gane. Waɗanda ba za su shiryu ba kuma Allah ya ragargaza su, ya karya ƙashin bayansu, ya yi mana maganinsu. Da duk wani mai buƙatar ganin ya takura mana, Allah ka takura mishi.
Duk wani mai buƙatar ya ga ya hana mu jin daɗi, Allah ka hana masa jin daɗi duniya da lahira. Mu kai kukanmu ga Allah, ‘yan uwa, mu ci gaba da addu'a, shi zai mana maganin komai, ba abin da ya fi ƙarfin shi. Idan muka koma ga Allah, muka bi hanya madaidaiciya, za mu samu abin da muke so. Mu kaskantar da kanmu gare shi, mu yawaita tuba, mu yawaita istighfari, mu yawaita hailala da salatin manzo. Hanyoyi da dama. Idan muka koma ga Allah, Allah mai jin ƙan bayansa ne. Kama daga shugabanninmu gurɓatattu, kama daga wasu malamanmu gurɓatattu, duk mu haɗa su da Allah. Waɗanda za su gane su shiryu, Allah ya shiryar da su. Haka zalika zalunci da ake yi na takura talaka, shi ma Allah ya mana maganin shi. Idan muka yi nazari, dokar ƙasar nan ba ta aiki akan ɗan mai kuɗi sai kan ɗan talaka. Dokar ƙasar nan ba ta aiki akan kowa sai akan talaka. Ba ta aiki akan basarake, ba ta aiki akan mai kuɗi, ba ta aiki akan 'ya'yan shugabanni, sai dai 'ya'yan talaka, sai akan talaka, sai ku talaka, talaka, komai talaka akan shi ya ƙare. Mu yi nazari mu fahimta, ƙasar nan ba ta son talaka, talakan ƙasar shi yake son ƙasan, ba talakan ne take son shi ba. To Allah, duk mai takura mana ka takura mishi, duk mai son hana mu jin daɗi ka hana masa jin daɗi. Idan har za mu tashi, ‘yan uwa, mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a, wallahi zai mana maganin azzaluman shugabanni da kuma waɗansu daga cikin gurɓatattun cikinmu da kuma gurɓatattun malamai, waɗanda kowa kana ana cika masa aljihu da kuɗi, za ka ji yayi gum da bakinsa. Allah ya ji gan magabata na ƙwarai waɗanda sun yi abin da ya kamata. Da dama daga cikinmu mun san su, malamai na ƙwarai, magabata na ƙwarai da suka wuce, banda irin na yanzu gurɓatattu waɗanda aljihunsu na cika, za su fito su kawo maka wani bayani domin su ɓatar da kai, su ce ai gashi gashi gashi, wanda kuma ba haka ba ne. Sun yi ne don kawar da tunaninka akan gaskiya. Allah ya samu dace. Na ci lokaci da yawa, ku yi haƙuri. Mu ƙarisa ɗan abin da ya rage a cikin labarin nan namu. Duk da dai na cinye lokaci ba kaɗan ba a nan. Raina ne a ɓace ya sa kuka ga haka. Amma idan har kuka taimaka muka ci gaba da wannan abin, to da yardan Allah da addu'a za a samu sassaucin wani abin. A wani katafaren mall ya fakin, suka fito tare, kowa kallon su yake baki a buɗe. Ni ma kaina kallon su nake saboda ba ƙaramin kyau suka yi ba, kamar na sace su don kyau. Sun yi matching sosai kamar shi kenan dai. Abin da ba a cewa komai saboda haɗuwa da suka yi. Bayan sun yi shopping ne hankalinsu a kwance suna hira, idan jama'a na kansu, duk inda suka wuce sai an yi maganar su. Na san ba zai wuce a ce ya fi ta kyau ba ko kuma a kira ta da lucky girl. Kai masu sauraro, kun cika gulma da yawa. Su o'o kan dama tun da ya fara son Intisar ake kishi. Ba za dai ku ji sunan a bakina ba. Bayan dawowansu gida ta wuce ɗakinta da shopping nata, sannan ta fito ta kai wa sista tsaraba tun da ba su da ƙaramin yaro. Washe gari Daddy ya tara su inda aka tsaida maganar auren su wata ɗaya kacal lokacin Intisar ta samu hutu bayan ta gama exam kenan. Tun daga ranar Momi ta fara shopping na kayan buƙata, aka fara shirya abubuwa. Nasara da Uncle kullum suna hanyar zuwa asibiti domin a halin yanzu ya mai da hankali sosai, ofis ma nashi daban ne kamar yadda yake ya zamo nashi. Haka zalika uncle ma, ranar da ya gaji da asibiti sai dai ya je kamfani. A yanzu ya sa hannu a harkokin daddyn shi yadda ya kamata, sai nasara ake ta ƙara samu, arziki na daɗa haɓaka yayin da daddy hankalinsa ya kwanta, yana proudin da ɗan shi da kuma uncle, wato son in-law nashi, kuma cikinsa kuma kullum albarka yake ta saka musu. Shirye-shirye ake babu kama hannun yaro dai, komai yana tafiya yadda ya kamata. Cikin damuwa, yau dai saura sati biki, amma ya rasa ina Inti take, kullum waya suke yi kawai. In gashi gobe za a fara abubuwa. Intisar kuwa Momi ne ta tura su gidan Anti Yakura domin gyaran jiki. Kuɗi aka gama su ba kaɗan ba ana gyara ba ji ba gani. Nasara ya yi iya ƙoƙarinsa domin ya ga Intisar, abin ya ci tura har sai da ya kai wa Daddy ƙara. Daddyn ma ya ba shi haƙuri. Uncle ko cewa ya gara kai ma ba a yi auren ba, ni ko matata haƙuri na yi da ita, ni ma kaina dole za ka jure. A ranar da yamma aka fara kai jama'a hall wajen da za a yi dinner. Daga ƙarshe dai ya rage daga sister sai uncle da Intisar ne sai ango amarya. Ta yi kyau baka Kamar wata Balarabiya na ƙetare ne, gashi komai gashin kanta ya sha gyara, gold kan dai ba a magana a jikinta, tamkar zuba su za a yi su yi ihu a jikinta. Ina ganin ta na san jinin Kanuri ce. Kai, Allah sarki, ni ma dai na samu Kanurin nan ɗan asali, domin sun bayyana ba kaɗan ba. Sai da aka sa amarya a mota sannan uncle ya fito da ango. Masha Allah, abinda mutane suke furta kenan saboda haske da ya gaure wurin gaba ɗaya. Ya fito cikin manyan kaya, ya daidaita hulan nan nashi kamar ka sace shiga gudu da shi, shi ma dan kyau. Yana shiga mota kuwa motar aka gama komai inda aka ɗauke su. Numfashinsu a tare ya nemi ɗaukewa saboda ba ƙaramin kyau suka yi ba. Da ƙyar ya furta, "Inti, wow, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Har za ta ce wani abu ta ɗago ta kalli sista ta madubi, sai kuma ta shiru ta kalle shi ta ce, "Kai ma ka yi kyau, handsome." Limshe ido ya yi sannan ya kama hannunta ya zura yatsunta cikin nasa. Tashin motar ne yasa ya kalli sista ya ɗan ɓatar ya ce, "Kin ga uncle ko?" Murmushi ta ce, "Me yayi?" Sai ce waye, "Wallahi sista, kin ga wannan kayan da ya bani san ba shi da daɗi, ya bi ya dame ni, ya takura min. Ki ga yanda ya wani makure min wuya, gashi duk ya zo har wajen kafata fa." Ya faɗi haka yana wani motsa masa, yana matsa wuyansa. "Ga wannan abin shi ɗin ma duk ya bi ya damin ba daɗi." Ya faɗi haka yana ciro hular kansa. Dariya sista ta ce, "Tunda na ganka nake dariya a zuciyata, amma dole za ka saba tunda ka kusa zama babban mutum, nan da shekara 1 ka zamo daddy." Dariya ya ce, "Wai dama haka abin ne yake? Haka ne, uncle?" Murmushi uncle ya inda ya tambayi Intisar ita ma ko ta sani. Ya ji ya ce, "Wai haka ne, Inti?" Kanta ta sunkuyar ba tare da ta ce kuma bai ce, "Sista ta ƙi magana." "To shikenan, in kun zauna kai da ita ka tambaye ta, za ta baka amsa." Murmushi kawai yayi inda ya dawo da kallonsa ga Intisar, ya ɗauko dai ya sauko daidai kunnenta ya raɗa mata wani magana. Ni dai kawai na ga ta yi dariya ta rufe fuskanta tana murmushi. Haka suka ƙare so bakin hotel ɗin nan suna parking, abokanan ango suka taho da ƙawayen amarya suka shigar da su hall, inda hall ya ɗauki hankalin kowa. Aka fara ɗaukan su hotuna da bidiyo. Party aka yi gangami, kowa ya ci ya sha, rawa kan dai an yi shi ba na wasa ba. Daga haka aka kammala, kowa ya watse. Tsawon sati guda aka ɗauka ana biki. Daga bisani aka ɗaura auren Nuruddin Ibrahim Mai Nasara da amaryarsa Intisar Muktar akan sadaki ₦100,000 cif. A ranar Intisar ta ga dandazon mutane ba kaɗan kaɗan ba. Haka zalika cikin mutane da suka zo a ɓangaren marubuta da kuma makaranta sun zauna ba kaɗan ba. Ɓangaren da ya kasance mu da masoyanmu suna nan taskar labarai tare da sanadin su. Kai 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 kai, ban yarda ba in bai Anti Ruqayyat Ibrahim Gawata suna nan dai da dama. Daga bisani na ga mutane da dama irin su Ummi Garkuwa, Zizi, Aisha Tsafe, Bilin Abdul. Kai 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 kai, yayin da gefe guda ga su First Lady ba Zi Baba Gana, Zi Nasir, Sanas Diya suna nan dai ba kaɗan kaɗan ba. Masu ba wa amarya shawara suna nan da nasiha na musamman, inda Ummi Garkuwa da sauran 'yan rakiyanta suka ɗauki amarya sai ɓangarenta. Take aka kai ta ɓangaren ta gidanta ta zauna, kuka take wadda ita kanta bata san na menene ba. Haka kowa ya bar ta ita kaɗai. Ba a daɗe ba uncle ya sallama riƙe da hannun Nasara, inda ɗaya hannun kuma riƙe da wani leda babba. Bayan sun zauna uncle ya musu nasiha da addu'a. Bayan ya gama musu ne ya musu sallama fita. Nasara ya rufe ƙofa ya dawo zama ya kusa da ita. Addu'a ya mata sai kuka take, inda suka yi nafila sannan suka cika hazarsu, inda shi ma ya ce sai dariya ke ce, "Beauty, wai waye ya ga wai ya na ga duk kina tsorace ne?" Shiru ta yi, murya na rawa ta ce, "Na ƙoshi, bacci nake ji." Ta miƙe ta ɗau rigar baccinta da hijabinta ta shige toilet ta watsa ruwa ta yi brush, inda ta gama ta yi kwanciyarta. Nasar ya shige toilet shi ma ya wanka. Ganin ya shiga ne ta cire hijabinta ta ja blanket ta rufu ta kwanta. Bai daɗe bai fito ya yi shirin gasa, sai kamshi yake. A bakin gadon ya zauna ya kashe wutan ɗin. A hankali ya rungume ta, zuciyar ta ci gaba da dukan uku uku. Shafa jikinta da ya fara a hankali zuwa cinyanta, kirjinta ya ɗaura hannu ya tarar da dukiyar fulaninta. Nan take kuwa ya canza salo, inda ya canza. Intisar ta fara kuka. Ni dai da sauri na fice daga ɗakin na rufe musu ƙofa. Alhamdulillah, wannan tukuici ne gare ki, Fatima. Washe gari da safe suka fito cikin kwalliyarsu, inda suka gama komai suka je suka gaishe da mom. Daga nan suka je ɓangaren su sista, inda suka zauna suka dawo faɗin su. A nan suka ci gaba da soyayyar su har yamma. Sannan Nasara ya fita wajen uncle, bai dawo ba sai da isha'i. Sanye take a cikin half vest ɗinta wanda ya kasance tare da mini skirt, bai kai tsayin komai ba, inda komai ya yi daidai.
Na jikinta. Skirt ɗin nan ma green ne, ta yi kyau ba kaɗan ba, komai nata yayi. Turaren Smart ta fesa wanda ya kasance mai matuƙar kyau. Ta shirya wa Nasara dinner mai kyau, ta sa turare ko ina sai kamshi. Shigowa gidan yayi bayan ya fakin na motarsa, inda ya shigo cikin falo ya juya yana kallo, inda ya rufe ƙofa ya je ta rungume shi kawai ta baya. Juyowa ya yi murmushi, ya ƙarisa ya rufe ƙofar ya rungume ta. "Kin yi kyau sosai, baby." Inda ta ɗan ɗaga kafaɗa, ta ɗan kwantar kafaɗan shi, ta ɗan yi tsayi kaɗan, ta yi kissing ɗin lips ɗin shi, ta ce, "You are welcome." Shi ma kissing ɗin ta ya karɓi wayar nashi ta riƙe a hannu, sannan suka ƙarisa falo. Bayan ta kawo masa ruwa, ce, "Baby, na sha ruwa a mota fa." "Okay," kawai ta faɗa ta ajiye, ta kwantar da kanta jikin kafaɗan shi yayin da ta zagaye shi da hannuwanta, ta ce, "Baby, abinci zaka fara ci ko wanka zaka fara?" Limshe ido yayi sannan ya ce, "Wanka zan yi, beauty, na gaji da yawa." Ta faɗi haka tare da miƙewa. "To mu tafi." Suka tafi, ta rage masa kayan jikinsa, ta je ta raka shi har bathroom, ta dawo ɗaki ta sa kayan da ya cire inda ya dace. Bayan ya fito ya goge, ta goge masa jikinsa da ƙaramin tawul, suka ɗau suka sauko falo, tana rungume a jikinsa. Abinci suka ci, suna hira da kulawa da juna. Sun gama ne ta ce, "Baby, yau ba za mu yi kallon fim ɗin ba, bacci nake je." Ce, "Shikenan." Miƙewa ya ɗaga ta cak suka wuce. A bakin gado ya ajiye ta, ya ɗauko mata sleeping dress inda ya saka wani pink colour ne. Bayan ta gama komai, wadda shi da babu duk ɗaya, ya fara ɓalle botunan nan nata da niyyar ya sa mata sleeping dress ɗin nan. Limshe ido ta har ya cire komai. Jin shiru ne ya sa ta buɗe idonta ta sauke a kan nashi wanda ya zuba a kirjinta ido tsawon lokaci. Rigar hannun shi ta karɓa za ta sa, ce, "Beauty, ki bari mana, kar ki sa, please." Yayi magana cikin sanyin murya, haka ya sa ta yi haƙuri ta ajiye rigan, ya zauna kusa da ita. "Bacci, baby," ta faɗi haka cikin muryar shagwaɓa tare da kwanciya. Shi ma kwanta ya rungume ta, idanunsa yana kan cikinta. Kusan minti 3 ya juyo da ita, suka rungumi juna a tare. Daga nan ya fara kissing ɗinta, ya fara romancing ɗinta, suna romancing na juna ta ko'ina tsawon lokaci. Daga nan ya kashe wutan ɗaki. To shi kenan dai. Bayan wata 2 ya kasance Litinin, inda suka tashi su kuku saboda a asibiti sista ta kwana. Misalin ƙarfe 9 ta haifi baby boy santalele, kyakkyawa da shi lafiyayye. Murna ba a magana a wajen familin nan. Shine grandson na farko a familin Alhaji Ibrahim Abdullahi. Alhamdulillah. An sa wa yaro suna Nuruddin Mai Nasara, inda suke kiran shi da Naufal, wasu kuma Nasara. Bayan shekara ɗaya Nasara ne na hango shi a labor room rungume da Intisar tana faman nishi, yana mata addu'a. Tsawon lokaci ta haifu, still dai ciwo ya sake dawowa sabo. Ta sha wahala ba kaɗan ba, inda ta sake haifo yaro yana faɗowa baccin wahala ya ɗauke ta. Murna wurin shi ba a magana. Bakin sa ya rufuwa. Daddy ya ɗauki yara ya musu addu'a, sannan ya ba wa mommy, ta ba wa nurse, suka yi musu wanka, aka shirya su cikin kaya ba da ya dace na jarirai. Awa 1 Intisar ta farka, wanka aka yi mata, sannan aka haɗa mata tea mai kauri ta sha. Mommy ta zubo mata haɗin da ta yi mata, tana yi tana satar kallon yaran nan. Sannan sista ta miƙo mata su, kallon su kawai ta yi yaran nan. Bayan an raɗa musu suna Daddy da Uncle, wato Ibrahim da Abdul Sabur. Cikin ikon Allah yara suka yi wayo, inda Nasara yake kiran mai sunan Daddy da Bestie Ibrahim Khalil, Abdul Sabur kuma yake kiran shi da friend. Fatan Allah ya raya su dukansu, amin. Tammad bihamdillah. A nan na kawo ƙarshen littafin nan mai taken Mai Nasara. Da fatan Allah ya yafe min kuskuren da na yi a ciki, wadda na sani da wadda ban sani ba. Wannan littafi Mai Nasara ba don komai muka yi shi ba sai don nishaɗantar da ku masoya. Ina so na isar da wani saƙon da ke ciki ne. Duk abin da iyaye suka umarce mu da mu aikata, yana da kyau mu aikata shi, mu musu biyayya. Ba wai dan na yi dogon turanci ba ne, a'a. Abin da ya faru akan Nasara tabbas labari ne da ya faru da gaske, sai dai akwai ɗan gyara da muka yi masa, tunda ba zai yiwu a kawo shi yadda yake ba. Kuma Hausawa sun ce duk abin da babba ya hango, yaro ko me ya hau ba zai hango ba. Don haka mu daure mu yi wa iyayenmu biyayya domin samun tsira duniya da lahira. Alhamdulillah. Tuna gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala na zo nan. Don haka nake cewa sai mu haɗu a littafi na gaba mai taken Auren Ƙaddara ko Biyayya. Sunan labarin kenan, Auren Ƙaddara ko Biyayya. Nan ba da jima ba zai zo muku tare baki ɗaya. A huta lafiya. Ku tuna da sunan Auren Ƙaddara ko Biyayya.